لله نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 161, haka ne ko? Wanda yau muna daren 6 ga watan 5, hijira na da shekara 1446, daidai da 7 ga watan 11, miladiya 2024. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi babu targhibi fi makarimil akhlaq, babin da za ya kwadaitarwa fi makarimil akhlaq, game da ɗabi'u mafi karamci, ɗabi'u masu kyau, masu daraja. Malam sai ka hadisi na farko, ya ce an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qal, Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa alaikum bis-sidqi, ku lazimci gaskiya. Shine ma'ana alaikum bis-sidqi, ay ilzamu sidqa, ku lazimci gaskiya. Ko kuma alaikum bis-sidqi, na hore ku da yin gaskiya. Wato yin gaskiya a cikin ayyukan da kake aikatawa, kai gaskiya, kai aiki da gaskiya, ka bata kariya. Haka yin gaskiya a cikin maganganun da kake faɗa. Fa inna sidqa, dan ita gaskiya, yahdi ilal bir, tana jan mutum zuwa ga alkhairi. Idan aka ce albirru, kalma ce da ta ƙumshi duk wani nau'i na alkhairi da kuma nisantar duk wani nau'i na abin da yake baya da kyau. Da haka gaskiya takan ja mutum zuwa ga alheri, ta nisantar da shi ga abin da yake kishiyar alheri. Wa innal birra yahdi ila aljanna, shi kuma albirru, alkhairi, yahdi, yakan shiryar da mutum ila aljanna, zuwa ga aljanna. Sai ya ce wa ma yazalu rajul, mutum ba zai gushe ba, yasduku, yana yin gaskiya, yana aiki da ita, yana faɗarta, wa ya taharra sidqa, kuma yana ƙirdadonta cikin duk abin da yake, ita yake nema, ita yake hasashe, ita yake bincike, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har ta kai inda za a rubuta mutum a matsayi na siddiƙai, masu gaskiya a gurin Allah, wato a matsayin su Abubakar Siddiq kenan. Wannan sai nuna cewa duk wata ɗabi'a mai kyau, mutum kana yi kanka tarbiyyar ta ne, ka lazimce ta, ka rinka ƙirdadonta, ka rinka neman ta. Shi yasa ya ce wa ma ya zalun rajulu, mutum ba zai gushe ba, wato yana ƙoƙarin ɗabi'antuwa, yana ta ƙoƙari, yana ta yunƙuri, wa ya taharra sidq, kuma yana ƙirdadon neman gaskiya. Duk wata ɗabi'a kafin ta zama ɗabi'a sai ka dage, wata ranka hwaɗi, wata ranka ci nasara, wata ranka hwaɗi, wata ranka ci nasara, har ta kai inda nasarar za ta yi yawa, har ta kai inda ka ƙaurace ma kishiyar nasarar. Wa iyyakum, a hirɗinku, ka shedinku, wal kadhib, da ƙarya. Fa innal kadhiba, dan ita ƙarya, yahdi ila fujur, tana jan mutum zuwa ga fajirci, tana jan mutum zuwa ga fajirci. Wanda kuma wannan ya nuna cewa kenan ƙarya abu ce take mummuna, ko dai a cikin ayyuka ko kuma a cikin maganganu. Sannan tana sha zuwa ga ɓanna, wato daga zamanto ƙofar da za ta buɗe maka karkatuwa zuwa ga ɓanna da afka masaɓo. Sai ya ce wa innal fujura, lalle shi kuma fajirci, yahdi ila nar, yana jan mutum ya shiryar da shi zuwa ga wuta. Wa ma yazalu rajulu, mutum ba zai gushe ba, yakzibu, yana ƙarya, yana furta ta, yana aiki da ita, wa yataharra al-kadhib, yana kirda don ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kazzaba, har a rubuta shi a gurin Allah cewa wani zunzurutun makareci ne. An gane wannan?
Kazzab kaga siga ce ta mubalaga, wato zunzurutun makaryaci kenan da Hausa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin sai nuna muna cewa gaskiya tana daga cikin kyawawan ɗabi'u, kamar yadda Ibn Hibban yake cewa ita gaskiya tana ɗaga mai ita a duniya kuma ta ɗaga shi a lahira, kamar yadda ƙarya tana ƙasƙantar da kai a duniya ta ƙasƙantar da kai a lahira. Duk lokacin da ka zo kai ƙarya, duk yadda mutum yake kallon ka da ya gane ƙarya ce, to ka hwaɗi rairan a gaban shi. Ibn Hibban ya ce ita gaskiya ko da ba ta da wani alheri, sai kasantuwar mutumin da aka san shi da gaskiya, ko da wata ran ƙarya ya kawo za a karɓe ta. Ban san ko a fahimci abin da yake so yake ce, saboda an tsananin an san ka da gaskiya, ko a babin kuskure ka ɗauko wata ƙarya ka gai, to a gurin mutane gaskiya ce, saboda wane ya faɗa, shi kuma an san shi da gaskiya. Shi kuma maƙaryaci, daga cikin aibin ƙarya, ko da gaskiya ya zo da ita ba za a karɓa ba. Radda aya dai da zai karanta ma ita a fassare bai sha baƙin ba, in baka san to ba za ka gaskata shi ba, saboda mai wannan ɗabi'ar da ya siffantu da ita. Shi yasa Ibn Hibban ya ci gaba da cewa ko da gaskiya ba ta da wani alkhairi, sai kasantuwar mai ita wata rana ko da ba gaskiya ya zo da ita ba za a karɓa. To da ya zan wajibi ga mai hankali ya tarbiyyantar da kanshi akan gaskiya saboda wannan kimar da ke ga gaskiya. Da haka mutum ya kasance mai gaskiya. Ƙarya kuma mafi munin ƙarya shine kai ma Allah ƙarya. Mafi munin ƙarya a duniya shine kai ma Allah ƙarya, ka ce Allah ya ce alhali bai ce ba. Wannan kuma yana da yawa cikin gama garin mutane masu shiga da kutse a harkar ilimi ba tare da ilimi ba. Mutum ya ce ai Allah ma ya haramta, ko ai Allah ma ya ce, ko kuma Allah ma bai yarda ba. To kaga wannan sai zamanto mutum ya shiga cikin bala'i kenan, daga cikin manya-manyan zunubai. Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Kuma ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna. Masu kirkiro ma Allah ƙarya ba za su taɓa cin nasara ba, la duniya wala lahira. An gane wannan? To haka yi ma annabi alaihi salatu wassalam ƙarya, ka ce annabi ya ce alhali annabi bai faɗa ba alaihi salatu wassalam. Haka kawai zaka ji mutum yana ta maganganu yana jingina ma annabi alaihi salatu wassalam, bai kumyar Allah, bai kumyar masu imani, bai kumyar mala'ikun da ke rubutawa. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka shedin ku da yi min ƙarya. A wato ya ce wanda duk yake min ƙarya ya kama masaukin shi a cikin wuta. Wanda duk ya min ƙarya da gangan to ya kama masaukin shi a wuta. Ya ce la takzibu alayya fa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadikum. Kar ku rinƙa yi min ƙarya, yi min ƙarya ba ɗai yake ba da yi ma wani ƙarya. Saboda in ka ce annabi ya ce, mutane za su ɗauka su bauta ma Allah da shi, su ɗauke shi addini. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa iyyakum wadh-dhann, ka shedin ku da zato. Fa inna dhanna, dan shi zato, akzabul hadisi, shine mafi ƙaryar zance. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ya gabata gare mu a baya. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri annahu qala, Abu Sa'id ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa iyyakum, ka shedinku, wal julusa bit turuqat, da zama akan hanya. Yan Nijar mun shiga uku ko? Kusan duk unguwa za ka samu fada ko majalisi da ake zama bakin gidaje. To haka sahabbai suke hitowa su zauna bakin gidaje ko kan hanyoyi. Sai annabi ya ce ka shaidunku alaihi salatu wassalam. Qalu, suka ce ya Rasulullah, malana buddun min majalisina. Suka ce ba mu da wadatuwa, ba mu iya kauce, ba mu da inda za mu zama sai bakin hanyar nan. Shine gurin hirar nan ne ake haɗuwa a tattauna a hira, na tahaddathu fiha, nan muke hira mu tattauna. Kale ce amma idza abaitu, to amma in kun ki, kun nace kan sai kun zauna bakin hanya, to fa a'tu tariqa haqqahu, ku ba hanya alhakinta. Qalu, suka ce wa ma haqquhu, me haƙƙin hanya? Qala ce ghaddul basar, mai da ido ƙasa.
Saboda mata na hitowa ko? To kar ka saki idonka kamar an saki rezo, kai ta kallace 'ya'yan mutane. Wa kafful adha, da kuma riƙe cutarwa, wato kada ka cutar da mutane, la da maganarka wala da aikinka. Kada wani ya biyo ka shiga mutuncin shi, ko ka zage shi, ko ka yi mai kasahi, ko ka harari wani, ko ka rinka zumɗe ka kyahuci wani, ka ce ga can ya huce. Wa raddu salam, da mai da sallama. In dai mutum ya yi ma sallama ka ji, wajibi farilla ka mai da mishi. Wal amru bil ma'ruf, da umarni da alkhairi. Kana zaune kaga za a banna, al'amru bil ma'ruf, umarni da alkhairi. Kana zaune sai ga wani yayi wani abin da ya kamata kai mai umarni da alheri, sai kai. Wan nahyu anil munkar, da kuma hani game da abin da baya da kyau. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Duk wanda ya san ba zai cika waɗannan sharuɗa ba, haramun ne ya zauna bakin hanya. A yawwa, wanda duk ya san ba zai iya ba, to sai ka koma ɗaki kai zaman ka. Wa an Muawiyah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ya nuhe shi da alheri, yufaqihu fi din, zai ba shi fahimta cikin addini. Duk wanda kaga bai da fahimta cikin addini, akasin haka, Allah bai so shi da alheri ba kenan. Da haka daga cikin alamomin da ake gane wani Allah ya nuhe shi da alkhairi, kaga yana ƙoƙarin neman fahimtar addini, yana da ganewa cikin addini, ganewa game da ibada, ganewa game da bautar Allah madaukakin sarki. Amma ka zan jahili da kiki a ibada, dan birni waye a duniya, to wannan alamun cewa Allah bai nuhe ka da alkhairi ba kenan. Wa an Abi Darda radiyallahu an, an karbo daga Abu Darda, annahu qala, Abu Darda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, ma min shay'in fil mizani, babu wani abin da a cikin ma'auni, asqalu min husnil khuluq, wanda yake nauyi sama da kyakkyawan ɗabi'a. Wato in aka zo ana auna ababe masu nauyi a cikin sakelin gobe kiyama, daga cikin abubuwan da suka yi komai nauyi shi ne akwai kyakkyawan ɗabi'a. Abdullahi ibn Mubarak Almarwazi rahimahullah ya ce, idan kana so ka san meye kyakkyawan ɗabi'a, ya ce na ɗaya talaqatul wajihi, sakar ma mutane huska. Na biyu ya ce kafful adha, karka rinka cutar da mutane. Na uku ya ce bazlul khairi, shi hida ma mutane alheri, ya zamanto alheri ke hita daga gurinka ya isa gurin mutane. To wannan sai a ce wane yana da kyaukyawan ɗabi'a. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa sahahahu, Tirmidhi ya ce wannan hadisi din kyaukyawa ne. Wa ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, alhaya'u, jin kumya, min al-imani, cikin imani take. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi din ya zo a cikin Sahihi Muslim ta hanyar Abdullahi Ibn Umar cewa annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya huce ga wani mutum, sai ga ya dakatar da wani yana taimai bayani da jan kunne game da jin kumya. Kai wani, jin kumyar ka yayi yawa, komai ka ce jin kumya. Fa qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai da'ahu, ya ce a'a, wannan mugunyar shawarar taka ka barta. Fa innal haya'a min al iman, jin kunya ai cikin imani yake. Wato da kaga mutum baya da kunya, alamun cewa ya haɗa imani kenan. An fahimci wannan? Da haka ba abun birgewa ba ne mutum ka zan mai tsiwa, mai rishin kunya, ga yankan kamna. Wannan baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Wannan namiji ko mace. Amma rishin kunyan mace ya yi muni sama da namiji, amma ko namiji ba alkhairi ba ne gare shi. Ana bi Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, Abu Mas'ud yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, inna mimma adraka nasu, yana daga cikin ababen da mutane suka riska, suka iske, Min kalamin nubuwatil ula, wanda shi wannan abun yana daga cikin maganganun annabta na farko. Tun annabawa na da suna faɗar wannan magana, su ce idza lam tastahi, in dai baka jin kumya, fasna ma shi to je kai abin da kaga dama. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan ana gaya mutum shine a babin kushewa da aibatawa. An gane? Ko da ai a yarukan mu kana mutum irin wannan, ka ce ba dai baka shi ba, na sha ma kunne ka kiya, je kai abin da kaga dama. Kaga wannan ai ba bashi izini ne kake ba, wayanna ma barazana ce kake mishi. Kamar yadda Allah ya ce makahirai ne, i'malu ma shi'tum, ku je ku yi duk abin da ku ga dama, innahu bima ta'maluna basir. Fa'budu ma shi'tum min dunihi, ku je ku bauta ma duk wani wanda ba Allah ba, wanda ku ga dama. Kaga na ai ba hanya ce yake ba su ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-mu'minul qawi, shi mumini mai ƙarhi, khairun, shi ne hi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi yahi soyuwa zuwa ga Allah, min almu'min ad-da'if, sama da mumini mai rauni. Me ake nufi da mumini mai ƙarhi? Mai ƙarhin tuwo, wanda ke ɗaukan maza ya rabke ƙasa, wanda ke iya caccaɓa buhu shi kaɗai. Mala ya ce Alfauzan Abdallah ya ce wa laisal muradu quwwatal badan, ba abin da ake nufi ƙarhin jiki ba, fa hasbu shi kaɗai, illa idza kana fi quwwatil badan ma yazidu fi imanihi wa ma yaqtadihi. Sai in ya zamanto a cikin ƙarhin jikin akwai abin da zai taya shi wajen ƙarin imani. Kamar misali yana aiki da ƙarhin jikin shi wajen jihadi, to kaga wannan nan ƙarhin jikin ana lisahi da shi. An fahimta? Dan haka abin da ake nufi asali mumini mai ƙarhi, wato mai ƙarhi da tabbatuwa a imanin shi, wanda barazana ko hirgitarwa ko tsoratarwa ko bulalai ko kurkuku ko kora ko ƙazahi ko kisa ba ta sa ya baya a imani. Amma za ka samu wanda mumini ne, amma da ya sha bulala sai ya tauriya, ko da an zazzare mai ido sai ya ce to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, shi aikin nan ya bar ma malamai su ci gaba da yi. To wannan mumini ne mai rauni. Kaga shi yasa annabawa suke mai aqwiya fil iman, suna da ƙarfin imani. A zage su, a yi musu ƙazahi, a dake su, wani lokaci a kore su a gari, waɗansu ma har a kashe su, amma bai sa su ja baya. An gane wannan? To wannan shine ƙarfin imani. Amma misali kana da imanin ka, ka riƙe sunna gangan gangan gangan, kaga wata kace assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, uban zai ce lahiya, kace wallahi aure ka zo ne ba, ce to banda gemu. Ka je ka kasa, ka auna, ka tsare, ka lisahe, sai ka aske gemu. Aka tambaye ka wannan lahiya, kace ka kashe wata sunna, ka rayar da wata. Kaga haza mu'minun da'if, mumini ne mai rauni wannan. Haka aka ce wani ya ce wai ɗaya sunnar ya kashe ya rayar da ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to mumini mai ƙarfi shine mafi alkhairi da soyuwa a gurin Allah sama da mumini mai rauni. Sai ya ce wa fi kullin khairun, amma dukkan masu imani akwai alkhairi gare su, sai dai sun ɗara juna ne. Sai ya ce ihris, ka yi kwaɗayi kullum ala ma yanfa'uka, kan abin da zai amfani ka. Wannan ka'idar da don mun maida ta a rayuwarmu ta zama ka'idar da dukkan mu mun huta. Ihris ala ma yanfa'uk, kullum ka yi kwaɗayin abin da zai amfane ka, abin da zai amfane ka a duniya, abin da zai amfane ka a lahira. Don abin da ba zai amfane ka a duniya ko lahira ba, kar a ganka a ciki. Wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Za ka yi abin da zai amfane ka a duniya, nemi taimakon Allah. Za ka yi abin da zai amfane ka a lahira, ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kada ka nuna kasawa, kada ka zamanto mai kasawa, ka rinka sakaci, ka rinka nuna cewa kai komai yahi ƙarhinka. Wato kada kai ƙasa a gwiwa wajen neman abin da zai amfane ka a duniyarka ko a lahirarka. Bayan duk kayi wannan, fa in asabaka shay'un, kayi kwaɗayin abin da zai amfane ka, ka nemi taimako a gurin Allah, ba ka yi kasawa ba, sai bayan wannan wani abu ya same ka wanda ba shi kake hwata ba, Fala taqul, to kada ka dawo ka rinka cewa law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, da kaza na yi ai da kaza bai faru ba. An fahimci wannan? Misali, za ka fara wani kasuwanci, ka yi shawara, ka yi bincike game da kasuwancin, ka ɗauki duk matakan da ya dace, ka nemi taimako a gurin Allah, ka je kai ciko, sai aka zo ka faɗi. To kar ka dawo kana cewa inda na sani da ban sai kayan ba. A'a, abin da ya kamata, walakin sai dai ƙul, ka ce ƙaddara Allahu, haka Allah ya ƙaddara, ko ƙadarullah, wannan ƙaddara ce ta Allah, wa ma sha'a fa'ala, abin da Allah ya gada maka shi yake. A matsayinka na ɗan adam, duk matakin da ya kamata ka ɗauka, ka ɗauka. To tunda kuma bayan wannan abu ya faru wanda ba shi ka so ba, to kuma kar ka dawo ka rinka cewa da ka sani, saboda haka Allah ya kaddara. Fa inna law, saboda cewa inda, da dai, taftahu amala shaitan, tana buɗa ma mutum ƙofar shaitan, ta nan shaitan ke shigo ka, sai ka ji mutum ya fara samun wasawasi da waɗansu tunani da shaitan ke shiwa mai, wai ko ma an shiga gaban shi ne, ko ma wane ne ya shehe shi, ko ma dai sai ya tashi tsaye ne, irin tashin tsayen mushrikai da 'yan jahiliya. To sai ga kaɗan sai ka isko ya saki hanya, ko alal aƙalla damuwa ta da baibaye shi, ka same shi yana ta damuwa, yana ta kunci, yana ta ɓata rai. To wannan shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ka ce law anni fa'altu kaza lakana kaza. Wannan a dukkan babuka na rayuwa, aure ne, a mota ce ka sai, abun hawa ne, kasuwanci ne, harakar noma ce, harakar aikin hannu ne, duk abin da ke inda ka ɗauki matakan da suka dace kuma ka nemi taimako a gurin Allah, ka samu akasin abin da kake nema, ha to kar ka dawo kana jin haushin kaddarar da Allah ya maka. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Wa an Iyad bin Himar, an karbo daga Iyad ibn Himar radiyallahu anhu. Kaji Himar ko sunan baban wannan sahabi kenan. Mutanen jahiliya zamanin su sai a hankali, komai suna isa mutum suna. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha, lalle Allah madaukakin sarki, auha ilayya, yayo wahayi zuwa gare ni. Meye wahayin? Shine an tawadu'u, ku mayar da kanku ƙasa, ku daina girman kai, ku daina jiji da kai, ku daina nuna isa. Hatta la yabghiya ahadun ala ahad, har ta kai inda wani ba zai ƙetare iyaka ba akan wani. An gane wannan? Kar kai wa mutum tinƙaho da komai na falala da Allah ya baka. Saboda me? Shi Allah da ya halicce ka, shi ya halicce shi, amma shi ya baka wannan falalar, bai bashi ba. Kuma wannan falalar da ka samu ta yiwu ba ta nuna cewa ma Allah ya yi son ka sama da shi. Kamar yanzu misali duniya, ka tara gidaje, ka tara dukiya, ka tara dabbobi, ka tara kaza, sai ka ga wani talaka. To in dai kana da hankali, bai kamata kai mai girman kai ba, saboda a tashi kaddara Allah ya rubuta mai talaka, kai kuma a taka kaddara shi ya rubuta ma kai za ka yi kuɗi. Falala ce daga Allah. To tunda dukkan ku Allah ya kaddara muku haka, to bai kamata ka rinka jin cewa dan wannan kuɗin kawai kai ka hiwa ne. A gurin Allah ma'auni shine imani. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba ruwan Allah da kuɗinka ko mulkinka ko arzikinka. Wala yafkhara ahadun ala ahad, kada wani yayi tinƙaho, yayi alfahari ga wani. Ka zo kana mutum alfahari, ai ni na hika kaza, ko na ɗara ka kaza, ko ina da kaza, kai baka da kaza. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sannan kuma abin da ba mutum wani lokaci kake mantawa, Bahaushe kan ce duniya rawa 'yan mata, eh, na gaba ya koma baya. Wata ran zaka ji ka a gaba, wata ran kuma sai ka ji ka a sahun baya. Haka duniya take. In ka tsaya ka auna, ba mamaki a garinku ko a unguwarku ko a rayuwarku ka saba ganin waɗanda da kuka taso kuna yara ubanninsu su ne masu kuɗin garin, amma da kuka girma sai kuma lisahin ya juye, su suka koma 'ya'yan talakawa, 'ya'yan talakawa suka koma masu kuɗi kuma. Haka ne ko ba haka ba? To me abun tashin hankali cikin duniya? Ba a auna mutane da ni'imar da Allah yake ba su.
Ɗan adam in kana auna shi, ka auna shi da addinin shi da ɗabi'un shi, a nan yake tashi kuma a nan yake haɗuwa. Wa ana bi Darda'i radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man radda an irdi akhihi, wanda duk ya ba da kariya ga mutuncin ɗan uwan shi, bil ghaibi, a ɓoye, radda Allahu an irdihi, radda Allahu an wajhihi na, Allah zai mayar da huta daga huskan wannan mutumin yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Yace akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa hassanahu, Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasan ne. Wali Ahmada, a riwayata al-Imam Ahmad ya rawaito wannan shi ma min hadisi Asma binti Yazid, ta hanyar hadisin Asma'u yar Yazidu, nahwahu, kwatankwacin irin wannan hadisi. Wannan hadisi abin da ma'anar shi take nunawa shine baiwa mutuncin musulmi kariya. Mutum ne ka san shi da alkhairi, sai ka ji wani yana so ya ɓata shi, to kar ka yarda. Koko ana so a yabe shi da wata ɗabi'ar da ba tashi ba, to ka ba shi kariya, ka nuna cewa ku ba ku san wannan da irin wannan ɗabi'a ba. Wannan ai kun ga a hadisin Ka'ab ibn Malik da muka karanta a cikin karatun Riyadus Salihin, lokacin da aka nemi Ka'ab bai zo yaƙi ba, da annabi ya tambaya alaihi salatu wassalam, ya ce ina Ka'ab? Sai wani ya ce a bai zo ba, kuma ba abin da ya hana shi zuwa sai kwanan nan duniya na mishi daɗi ne kawai, ya sai sabin kaya ne, yana takama, yana dibin jikin shi, shi ya hana shi ma zuwa jihadi. Mu'adh ibn Jabal ya ce wannan magana da ka faɗa, ya ce bisa makulta, tir da wannan magana da ka faɗa. Ya ce wallahi ma alimna alaihi illa khairan, ba abin da mu dai muka sani game da Ka'ab sai alkhairi. To kaji mutanen kirki yadda suke. Amma a gaban ka mutumin da ka san shi mutumin kirki ne, abin da ake jingina mai ba gaskiya ba, ka ja baki kai shiru ai taɓata shi. Ko kuma wani lokaci kai ma ka taya su. To wannan ya yi zama musiba, kuma ka san ƙarya ake mishi. Shi yasa wata rana wani sahabi ya zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, Itban ibn Malik, ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ina son ka zo gidana ka yi mini sallah. Asali shine limamin unguwarsu. To daga gidan shi zuwa masallacin gebe ya raba shi da gidan da masallacin. To in lokacin hadari yayi, geben na ɗauko ruwa, wani lokaci bai iya tsallaka ya je masallaci. Sai ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam ya zo gida ya mishi sallah a wani guri. In yayi mai sallah a gurin nan, zai mai da gurin ya zamanto wurin ibada gare shi. Shikenan sai annabi alaihi salatu wassalam ya zo a gidan shi ya mai sallah raka'a biyu. Shikenan mutanen unguwa sai suka ce ai annabi alaihi salatu wassalam yana gidan wane. Sai mutane suka taru a can, wannan ya zo, wannan ya zo. Sai ya zamanto Itban ibn Malik ya shirya abinci. Ana nan sai annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma afwan, wani daga cikin mutane sai yake cewa aina Malik, ina wannan bawan Allah da ake ce Malik ibn Dukhshin ko kuma ibn Dukhshun. Sai wani ya ce zaka munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu. Ya ce ai ba za ka gan shi a nan ba, wannan ai munafiki ne, bai ƙaunar Allah, bai ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi la taqul zalik, kada ka ga wannan magana. Ala tarahu, kai baka ganin shi Malik ɗin nan yana cewa la ilaha illallah, kuma dan Allah kawai ya gaye ta. Sai suka ce to Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka hisani. Kaga a nan sun bi su shiga mutuncin shi, amma annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin hana. Wanda kaga wannan shine tuguma mafi muni da zaka yi mutum a duniya, ka tugumi aqidar shi da abin da bai da. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma naqasat sadaqatun min mal. Masu ajiya a banki, mutum ka ki sadaka, kai ta tara kuɗi kana ajiyewa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sadaka ba ta rage dukiya, sadaka ba ta rage dukiya. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Mutum mai ma mutane afuwa, ayi mai laihi ya yahi, ayi mai laihi ya yahi, ayi mai laihi ya yahi, ba abin da Allah yake ƙara ma bawa da afuwar da shi bawa yake ma mutane illa izzan, sai dai izza da ɗaukaka. Wa ma tawada ahadun lillah, babu wani mutumin da ya mayar da kanshi ƙasa saboda Allah, bai ma mutane girman kai, illa rafa'ahu, sai Allah ya ɗaga wannan mutumin. Akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi.
Wannan hadisin abu na farko da yake karantarwa shine yin sadaka yana daga cikin alheran da musulmi ya kamata yi. Kuɗi ko dukiya a rayuwa amfaninsu guda ɗaya ne, shine ka biya buƙatar ka ta duniya da ta lahira. Amma in ka mai da kuɗi kayan kwalliya, to ka samu matsala. Kai ta tarawa ba ka ci, ko kai ta tarawa ka ci ka aje amma ba sadaka, to wannan bala'i ne. Dama Annabi alaihi salatu wasalam cewa dukiyarka ba uku ne naka a ciki: abinda ka canye ya ƙare, tuhon da kasa suka mutu, ko sadakar da kai wadda zaka isko lahira. Duk abinda ba wannan ba, ba rabonka ba ne. Ka so buhun shinkafa kana ci a gidanka bai ƙare ba, har yanzu babu tabbas din naka ne. Ta yi ƙarashin shi ba da kai za a yi ba. Ka sayi tuha, in dai ba ka kai matakin da ka ga ka daina amfani da su ka bayar, to ba tabbas ba ne cewa naka ne, saboda ta yi ba kai ne za ka tsuhar da su ba. Haka in kai sadaka, abinda ka aika lahira shi ne abinda za ka isko. Annabi alaihi salatu wassalam idan ya yanka dabba a gidan shi ya ce a raba ma makwabta, a raba ma mutane. Wata rana sai ya zo sai aka ce komai ya ƙare, sai ɓangaren allo guda kawai. Sai ya ce akwai komai banda allo guda, saboda wancan da suka bayar, shi Annabi alaihi salatu wassalam ya san cewa shi ne wanda za su isko a lahira. Daga cikin abin da zai baka mamaki, mutum yana gina duniyar shi ya manta da lahira. Kaga mutum yayi gida mai kyau, ba haramun bane. Yayi mota mai kyau, ba haram bane. Ya saka tuha masu kyau, waya mai kyau, duk ba haramun bane. Yana da gida 5, 10, 20, duk ba haramun bane, amma bai da masallaci ko ɗaya. Wanda duk waɗannan abubuwan da ka tara, kana mutuwa duk za a baje su a raba su. In kai masallaci fa, komi tsiyar su ba ni tsammanin za su sai da shi. An fahimta? Wanda wannan ne zai zama ladar da za ta rinka isa gare ka bayan ka mutu. Daga mutuwarka zuwa tashin kiyama shekara 1000 ko ɗari nawa za a yi, baka sani ba. Shi kuma masallacin nan matuƙar akwai shi, matuƙar ana sallah ciki, kullun lada na isko ka. Ko ka gina gidan marayu, ko ka gina makaranta, ko ka yi wani abun alheri, amma ya zamanto kawai inda kake barazana a rayuwar duniya ce. Za ga mutum yana sallah a masallaci, aljihun shi cike da kuɗi, in ya tashi sai ya yi tsaki yana kakkaɓa jiki saboda tsohon tabarmin masallaci, amma bai iya sai ya kawo. Amma matar shi duk in ta zo aihuwa sai sun canza kayan ɗaki. Can wace lada za ka samu? A babu. Kyautata mai iyali akwai lada mana, amma ladar wannan ta yi ba za ta jima ba kamar wannan ta masallacin. Akwai tausayi a rayuwar mutane, akwai tausayi. Ko ga misali an zo ana israfi, wuce gona da iri, mutum ya zo ya yi suna, sai ga ana shawo shanu ana ta kuntumewa. Amma a layin unguwar shi, a layin akwai talakan da bai da buhun shinkawa a gidan shi. Ji yake wannan ba matsalar shi bace, ba damuwar shi bane. Malam, kuɗin nan zaka mutu ka bar su, kuma wallahi za mu raba gadon su bayan ka mutu. Na nawa aka raba? Suna da yawa. Halal ka tara, haram ka tara, wannan kai ka sani. Amma da in ka mutu wallahi za a raba su. In ka nemi aljanna dan kanka, in huta ka nema kai ka sani, amma gadon ka dai ‘ya'yanka wallahi sai sun raba shi. Kuma abin tashin hankali, ko bashi wani lokaci ‘ya'yanka ba su biya. Ni na ga wannan ra'ayal ai, wanda ubansu ya mutu aka ce a biya bashi, suka ce su ba su san da shi ba, ba su yarda da shi ba. Mutumin ya zo ya ce ga shaidu akwai wane, ga shi a rubuce, suka ce da shi da wanan da rubutun duk ba su yarda da su ba. Kuma shi ya tara kuɗin kamin ya mutu. Amma ga shi yanzu ana neman mai alfarma a biya mishi bashin nan, suka ce wallahi ba su yarda da bashin nan ba. To mi kake tsammani in bai neman makan shi lahira ba? Ko kuwa kan mata ne kake wahala, ka auri wannan ka saki, ka auri wannan ka saki, kana da tara su duka suna gama takaba, ko wacce za ta namu sabon genome za ta nema. Ta kai kake shi can a kabari ba ta san me kake shi ba. Eh, da haka ka ci kuɗinka in kana da mala, kuma ka nemi lahira. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Ka nemi lahira da abin da Allah ya baka, sannan rabonka na duniya kar ka manta da shi. Kawai shine wannan amfanin dukiya. Sannan na biyu, afuwa. Ku dinga zamanto mai afuwa, kare zamanto kai duk wanda ya taka ka ko doshi sai ka taka shi kai ma. Haka duk wanda ya mai da kanshi ƙasa saboda Allah, to Allah madaukakin sarki zai ɗaga shi. Kamar abin da waɗansu ke tunani shine, in na mai da kaina ƙasa ga mutane, rena ni za su yi. Shine tunanin waɗansu. Wannan kun ba haka ba. Su ya adam, duk lokacin da kake mai da kanka ƙasa, kana nuna musu kai da su ɗaya ne, ba ku da bambanci, to su kuma lokacin girmama ka suke. Wa ana Abdullahi bin Salam, an karɓo daga Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ya ayyuhan nas, yace ya ku mutane, afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa sallama a tsakaninku, wasilul arham, sannan ku sadar da zumunta, kar ku yanke ta, wa at'imu ta'am, ku rinka ciyar da abinci. Ku dubi talakawa ko miskinai ko marayu wanda ba su da iko, ku rinka ciyar da su. Ciyarwa kun ba dole sai kana da buhuhuna ba, a'a, ko da cikin abin da ka dafa a gidanka ka ɗibi kwano ka ce a kai ma marayewa ne, wannan ma ciyarwa ce. Shi yasa al'allama Mahmud Shakir yana ɗaya daga cikin malaman da suke da wata ɗabi'a, duk kusan ranar Laraba yakan dafa abinci a gidan shi sai ya gayyato mutane su zo su ci. Malami ne shahararre, musamman harkar ilimin lugha da sauransu, ya tara babbar maktaba. Bayan yaron su aka ce matar shi aka so a sai maktabar, ta ce ba za ta saida ba. Sannan wannan ɗabi'ar da yake ta duk Laraba ya ciyar da talakawa, ita ma sai ta zarce da wannan ɗabi'ar. To kaga irin matan da ake fatan a mutu a baro, in an haɗu saboda Allah a duniya, ko bayan mutuwa soyayyar tana nan. Amma wadda ta so ka dan kuɗinka, a to kana mutuwa bushasha za ta yi. Kuma matsalar ma shi ne, in kana da kuɗi ko dukiya, baka cika sanin ma wa yake son ka da gaske ba. In kana fakirin ka baka da komai, wata ce in ba kai ba sai rijiya, to da gaske take. Amma kana da kuɗi, ta ce in ba kai ba sai rijiya, ta yi da gaske ne, ta yi ƙarya ne, ta yi kuɗin ne take so ba kai ba. Kai da kanka in ka talauci za ta ce a ita idan ba matar talaka ba ce. Da haka abin da ya haɗa ya raba, baka da kuɗi kenan an rabu. Wa sallu bil laili, ku tashi ku yi sallar dare, wan nasu niyamun, a lokacin da mutane ke kwana. Qiyamul layl tana da amfani mai ɗimbin yawa a rayuwa. Tana daga cikin siffofin masu imani, lokacin da kowa ya kwanan nan, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Masu imani a lokacin sukan tashi su yi qiyamul layl. Ka rinka gwada ko da raka'a biyu ne, raka'a biyu ka tashi kai raka'a biyu, in ka ida kai witiri kai kwancinka, su ma qiyamul layl ne. Musamman a yanzu lokacin sanyi, lokacin sanyi sai dare ya ma yawa, ka zauna kai ta karatu ka ji dare ya ƙi ƙarewa, kai ta hira da matarka ka ji dare ya ƙi ƙarewa. To wani sai ga ya zago waya, shine Facebook, shine TikTok, shiga haram, shiga makaruhi, kamin ya tashi da sai ya yi buhun zunubi. Eh, shine ɗabi'ar mutanen mu. As-sahar fil layali, za ga musamman matasa, ko da yaushe in ka leƙa a WhatsApp za ka gan shi allin ƙarfe 2 na dare, ƙarfe na 3, amma ba zikiri yake ko salati ba, huɗu ba shaidan yake mawata. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa a waɗannan garuruwa namu, in naga irin masu sa wifi a gidajen su saki cikin unguwa, sai in suna ban tausayi. Mutanen mu ba kai musu haka. Waɗannan matasan da ke zuwa su jera a gidanka ka buɗe musu wifi, in ka tara goman su da kyar ka samu biyu masu alheri a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Amma da a ce ilimi suke nema, bincike suke, buɗa ka ba su, amma ba su da tabbas. Komai za su yi télécharger, da wanda ka tuna da wanda baka tuna, komai yi suke. Wani ma ta nan danhwara ma yake. Tadkhulul jannata bi salam, in dai kun yi waɗannan za ku shiga aljanna cikin aminci. Kenan samun shiga aljanna cikin aminci a wannan hadisi annabi alaihi salatu wasalam wanda ya gani na farko shine yaɗa sallama, na biyu sada zumunta, na uku ciyar da mutane abinci.
Na huɗu, sallar dare. In ka riƙe waɗannan huɗu, tadkhulul jannata bi salam, zaka shiga aljanna cikin aminci. Akhrajahu Tirmidhi, ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu Tirmidhi, ya inganta wannan hadisi. Wa an Tamim ad-Dari, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu. Wannan shine sahabin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi riwaya da gare shi. Kusa a ɗabi'a su sahabbai suke riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. To amma shi da ya je a ƙissar Jassasa da Dajjal, da suka je a wani tsibiri, suka ga Jassasa, Dajjal, suka ga waɗannan abubuwan ban mamakin, da ya zo sai ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya hau mimbari kuma ya gaya masa habbai. Da haka riwayatun nabiyyi an sahabi kenan. Annahu qala, Tamim ibn Aus ad-Dari yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa addinun nasiha, shi addini gaba ɗayan shi nasiha ce. Me asalin nasiha? Shine iradatul khair lil mansuhi lahu, son alheri ga wanda kake ma nasiha, shi da daman nasiha. Annabi ya gai wannan salasan har so uku. Kullu sahabbai sai suka ce liman ya Rasulullah, domin wa addini yake nasiha? Kala ya ce lillahi, saboda Allah kawai. Nasiha tsakaninka da Allah shine kai imani da Allah. Wali kitabihi, nasiha tsakaninka da littafin Allah shine kai aiki da littafin bayan kai imani da shi. Wali rasulihi, nasiha tsakaninka da Annabi alaihi salatu wassalam shine kai ma Annabi alaihi salatu wassalam biyayya, kai imani da shi, ka gaskata shi. Wali a'immatil muslimin, haka shugabannin musulmai su ma za ka yi musu nasiha, wato za ka nuhe su da alkhairi. In ka ga sun yi kuskure, ka je gurin su kai musu nasiha, ka ja musu hankali, ko ka rubuta musu saƙo, ko kuma waɗanda ka san suna iya ganin su ka gaya musu nasihar su isar musu. Wa ammatihim, da sauran duk ragowar musulmai, ka so musu alkhairi. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa aktharu ma yudkhilu aljanna, mafi yawan abin da ke sa mutane aljanna, taqwallahi wa husnul khuluq, yin tsoron Allah da kyautata ɗabi'u. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahu al-Hakim, al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Kaga wannan hadisi zai zamanto ya hada ababe guda biyu: kyautata alaka tsakanin bawa da ubangijin shi, kyautata alaka tsakanin bawa da halittu. Sai ya zamanto ka hada alheran duka, na ga sai ya zamanto shi ne mafi gaugawa abin da ke samu to aljanna. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innakum la tas'una an-nasa bi amwalikum, ku ba za ku iya yulwatar mutane ba da dukiyoyinku, wato ba za ku iya isar mutane da dukiyarku ba. Duk yadda za ka yi ta sarka, kai ta sarka, kai ta sarka, ko wanda ba zai samu ba, ko dai arzikinka ya ƙare, ko kuma dai alherinka bai kai gare ba. Walakin sai dai ya sa'hum minkum bastul wajhi, sakin huskarku shi yake yulwar mutane ya ishe su. Shi yasa ake cewa shinhidar huska ta yi ta tabarma. Mutum ne ya zo neman taimako gurinka, assalamu alaikum, cewa alaikum salam, lahiya, wallahi Alaji buƙatar jikka 10 gara, sai ka ce gata. Zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi duk da ka bashi, saboda baka sakan mai huska, baka mai mu'amala mai kyau ba. Qaulun ma'rufun, magana ta alkhairi ta hi kai ma mutum sadaka wadda yatba'uha adhan, wanda zaka cutar da shi daga baya. Ka yi mutum kyauta, kai mai sadaka, daga baya ka koma aibata shi. Ca ku kenan ba ku da komai, wahalallu, kullum ku ba ku da, kun azawai kuɗin nan ga ice ne muke zago su mu amshi malalaci da sauransu. Musamman ya akwai irin yan dangantakar nan tsakaninka da mutum ta yana zazzare ido, kai ya aka yi wai kullum kai ba kana, Kun san wallahi akwai matakin da kake kai wajen samun kuɗi, sai ga wanda bai samu kamar wawancin shi ne ke sa bai samu. Ku tambayi masu kuɗi. Mutum zai kai matakin da yake ganin wai ya aka yi kai kana shiga kasuwa baka samun kuɗi. Shi yanzu yana buɗe shago sai haɗa miliyan 5, kai jaka 10 ta gagare ka ini. Saboda yana manta cewa yanayin rayuwar shi ya sha bamban da naka. Akwai wanda da bakin shi yake gaya min wannan, ya ce an yi lokacin da yake samun wani kuɗi, ya ce sai da ya fara jin a ran shi wai ya ake mutane ba su samun kuɗi. Shi da kanshi ne yake gaya, ya ce sai da ya fara ji ma kanshi tsoro kar a zo wannan dukiyar ta fara fitinar shi. Sai ya ce abin da ke wadatar da mutane da gare ku ke yulwarsu shine bastul wajhi, yulwanta musu huska da sakin huska, wa husnul khuluq, da kyautata ɗabi'a. Ya ce akhrajahu Abu Ya'la, ya rawaito shi, wa sahahu al-Hakim, al-Hakim ya ainihin inganta wannan hadisi. Wa anhu radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, al-mu'minu, lalle shi mumini musulmi, mir'atul mu'min, shine madubin mumini. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito wannan hadisi. Malam Ibn a mir'atul mu'min yake a gurina. Anan ya ce hadha alhadith, ya ce rawahu Abu Dawud fi kitab al-adab, babu nasiha zuwa ƙarshe, wal Bukhari fil adab al-mufrad, wal Baihaqi min tariqi كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة عن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال: المؤمن مرآة المؤمن والمؤمن أخو المؤمن. Haka ya kawo shi a asalin hadisi. Shi mumini madubin dan uwan shi mumini ne. Ibn Hajar ya ce wannan hadisi ne hasan, haka al-Iraqi ma ya ce hadisi ne hasan. A wajen ku bai mai takhriji ba? Me ya ce? Bi isna ba Abu Dawud fi al-hashiya, fi at-ta'liq, sahih al-jami' Mai no dan nise waye ya sa maka da'ifun jidda? Ha, to Albani dai guda ne mala. Can ya ce Albani ya ce hasan.
Ko shine fi da'if al-jami' liyasta'zim minkum ba'd.
La, al-mu'minu mir'atul mu'min. ماذا كتب عندك في التعليق؟
في صحيح الجامع.
صحيح الجامع. ها؟ A irsi ba khilaf, ba mu son zancen khilafi. Ifo na da nado. Waye? Lamba 4. Yace rawahu Abu Dawuda fi da'if al-jami' wa silsila wa qala da'ifun jiddan. Allahu al-musta'an. Tayyib, ala kulli hal, ma'anar wannan hadisi ma'ana ce ingantacciya. Shine musulmi shine madubin musulmi. Me ma'anar musulmi shine madubin musulmi? In ka zo ka tsaya gaban madubi, duk abin da ke a jikinka inda yana gare ka, to galibi za ka gan shi a madubi. In romaka ce a huskarka, in wata ƙazamta ce a saman idonka ko a hancinka ko a gemunka, ko wani abun birgewa da kwalliya ne, yadda za ka ga kanka a madubin nan, haka musulmi yake madubinka. Me ma'anar wannan? Wato ɗan uwanka musulmi yana hango alherinka da sharrinka, yana ganin daidai ɗinka, yana ganin kuskurenka. To in ya ce ma ga daidai ɗinka, wannan ya ƙarfafa ka kenan. Ga kuskurenka, sai ka tambaye shi me dalilin da ke nuna kana da kuskuren, sai ce ga dalili, to sai ka karɓa. To amma yanzu da yawan mu ba mu son a gaya mana gaskiya. Tsakani da Allah, yau mutum nawa ne zaka zauna da suka ce mishi wane kana da matsala kaza da kaza da kaza, ya ce na yadda, na gode, Allah ya saka ma da alheri. Ni daga baya bayan nan ma abin da ya fara ban tsoro, har masu cewa kai musu nasihar sun fara bani tsoro. Eh, wallahi mutum zai cewa kai mai nasiha, amma an kace mai ga abin, sai abin ya zan rigima kuma. Eh, sai ya zan rigima. A'a, baka fahimta, a'a baka, to me ka nemi nasiha a guri na kenan? An fahimci wannan? Kun sa akwai waɗanda tunda mun saba bayanai mu ce salaf sun ce kana neman nasiha a gurin yan uwanka, sai mutum ya ce to bari ya aiki da wannan manhaji din. To wani mi kake gani garin ɗimin nasiha? In ka fara gaya mai kuma sai ga ya ɓata huska, bai jin daɗi, sai ya ce maka kai ne baka gane ba. To.
Duk lokacin da mutum ka zama kullum mutane ba su gane ba, kai ne ka gane, to kai da kanka ya kamata ka san kana da matsala. Wani lokaci ma matsalar taka ba mutum guda ke gaya ma ita ba. Wannan ya ce wani kana da matsala kaza, wannan ya ce kana da matsala kaza, wannan ya ce kana da matsala kaza, kuma duk kace kuskure suke. Sai kai almu'minul kamil alqawi, kai kadai ne ka fahimta, duk sukan su ba su fahimta ba. Wannan matsala ce. Wannan matsala ce. Ko rena laihi, bayan kayan mutum bayani kaza da kaza da kaza, sai ya ce maka in dai wannan ne ai mai sauƙi ma ne kenan. Oke, shi ka rena shi, kana ganin bai kai ga wuta kenan. An Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa, mumini da yake cakuduwa da mutane, wa yasbiru ala adahum, yana haƙuri kan cutar wadda suke mishi, wannan ya tsangwame shi, wannan ya yi mai kaza, wannan ya yi mai kaza, amma yakan yi haƙuri ya ci gaba da zama da mutane. Khairun, wannan mumini shi alkhairi, min alladhi la yukhalitu an-nas, sama da muminin da bai cakuduwa da mutane, wala yasbiru ala adahum, kuma baya haƙuri akan cutar wasu. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi bi isnadin hasan, da isnadi kyaukyawa, ya ce huwa inda Tirmidhi, haka wannan hadisin yana cikin Jami'u Tirmidhi, illa annahu lam yusammi sahabi, sai dai shi da ya ka hadisin bai kawo sahabin da ya rawaito wannan hadisi ba. Shi cakuduwa da mutane, in ka kalli hadisai da suka zo a kan shi, hadisai ne gida biyu. Akwai hadisan da ke nuna cewa idan mutane sun lalace ta yadda kai da kanka watakila kana ji kanka tsoron cakuduwa da su ya lalata ka, ko cakuduwa da su ya rinka sa ka zunubi, to wannan sai ka ƙaurace musu, ka koma gehe kai zamanka, kai ta zikirinka da ambaton Allah da abin da ya kama da wannan. Amma in dai ya zamanto akwai ragowar alkhairi cikin mutane, ko ana samun ma'abuta alkhairi cikin mutane, ko da masu kuskure ne, zamanka da su zai iya gyara su, to ka zauna da su din shi ya alkhairi. Naka baya daga cikin kyaukyawar ɗabi'a mutum ka ce kai ba ruwanka da mutane, iyakacinka in ka hito daga gidanka shikenan ka zo masallaci kai sallah, ka koma gidanka ka kulle, ba ka alaka da kowa. To wannan sai zai zamanto alheri da yawa zai kubuce ma, musamman in mai da'awa kake. In baka shiga mutane, ya za ka yi kasan cututtukan mutane? Sai kana mu'amala da mutane, a nan kake gane ɗabi'un mutane, kake gane halayyan mutane, a nan kake samun labarun abubuwa da ke faruwa a cikin al'umma wanda ya dace a faɗakar da mutane, a faɗakar da mutane da abin da ya kama da wannan. Bayan wannan sai malai yake cewa wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud annahu qala, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa Allahumma ya Allah, ahsanta khalqi, ka kyautata halittata, fa hassin khuluqi, to ka kyautata mini ɗabi'una. Ha? Kama hassanta, asalin lafazin hadisin yadda na karanta shi haka yake, haka ya zo a Musnad na Imam Ahmad. Mala yake cewa Allahumma ahsanta khalqi fa hassin ko fa ahsin akhlaqi, ya ce hada lafzu Ahmad wa lafzu Ibn Hibban Allahumma hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Haka hadisin ya zo a asalin littafin. Dan haka wannan ya nuna cewa in Allah ya kyautata maka halitta, to kuma sai ka roƙe shi ya kyautata maka ɗabi'unka, kamar yadda ya zo a cikin addu'o'i annabi da yake alaihi salatu wassalam, yakan ce wahdini li ahsanil akhlaq, Allah ka shiryar da ni ga ɗabi'u mafi kyau, la yahdi li ahsaniha illa anta, ba mai shiryar da mutane ga ɗabi'u mafi kyau sai dai kai, wasrif anni sayyi'aha, Allah ka nisantar da miyagun ɗabi'u da gare ni, la yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba mai kawar da miyagun ɗabi'u da gare ni sai dai kai. Wannan shine ƙarshen babu ma ja'a fi targhib. Sai ya ce babu azzikri wa du'a, babin da yake bayani game da zikiri da kuma addu'a. Asuli zikiri Yana ɗaukar ma'anar yabon Allah, ka rinka kiran sunayen Allah ko ka rinka gayin waɗansu addu'o'i kana jinjina ma Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma ita addu'a tana iya zama addu'a ta yabon Allah, tana iya zama addu'a ta roƙon biyan buƙata a gurin Allah. Du'a'u mas'ala da du'a'u ibada kenan. Idan suka ce du'a'u ibada, shi addu'ar da kana yin ta ne a matsayin ibada, yabon Allah da jinjina ma Allah da kamba ma Allah da abin da ya kama da wannan. Amma du'a'u mas'ala, a cikin addu'ar akwai yabon Allah ma haɗe da neman biyan wata buƙata, haɗe da neman biyan wata buƙata. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ana ma abdi, Allah ya ce ni ina tare da bawana, ma zakarani, matuƙar ya ambace ni, wa taharrakat bi shafatahu, matuƙar labban shi guda biyu na motsawa da ambaton Allah da zikirin shi. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu Ibn Hibban wa zakarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ta'liqan a matsayin hadisi mu'allaq. To kaga wannan hadisin yana kwadaitar da musulmi ga zikiri. Zikiri kuma Alqur'ani ya kwadaitar gare shi. An fahimta? Duk wanda ya inkarin zikiri da ya zo a Qur'ani da sunna, asali ma baka zama musulmi ne. Amma in ka kirkiro zikirinka na bid'a aka yi ma inkari, kar ka ce ba a son zikiri, a ba a son bid'arka. An fahimta? Saboda zikiri addini ne, addini kuma ba a karɓa sai wanda ya zo daga Allah da manzon shi alaihi salatu wassalam. To kuma yana daga cikin babukan da muke da kasawa a kansu, babin zikiri. Yanzu kun ga wayoyin nan, da yadda muke riƙe waya haka muke yawan karanta ƙur'ani da zikiri, da ba mamaki yan mala'iku sai sun sauko sun maka sallama saboda tsananin zaman ka wali da mumini. Yanzu daga cikinmu wake awa guda bai taɓa waya ba? Akwai wuya, akwai wuya. Awa guda cur baka taɓa waya ba, akwai wuya. To kamin wayoyin nan su zo, in ka bibi sahun ɗaliban ilimi, ƙur'anin aljihu ne madadin wayoyinsu. Duk ɗalibin da ka gani a lokacin yana da ƙur'anin shi na aljihu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ɗalibai suke a da. To amma yanzu fa baddala alladhina zalamu qawlan, ko kuma atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, sai aka aje ƙur'ani sai ya zamanto wayar. To wayar zaka iya amfani da ita na duniya, zaka iya ibada da ita. To da a ce duniya da lahira kawai kake yi da ita, duka masu amfani ne. To amma matsalar sabon Allah, ko ka ga aikin banzan da kai da kanka baka san ma'anar shi ba. Yanzu akwai wanda zai iya zauna, zaka ga inda yana zaune to juye yake, yana ta shi, yana ta daddanna, in ya ida bai samu kuɗi ba, kuma bai samu lada ba. Haka ne? To amma in ka ce mishi a wasan nan da kake ta awa ɗaya, zauna ka karanta Ƙur'ani minti 5, sai ya kamar ka ɗora mai dutsen Uhudu bisa kan shi. Bai iya, bai iya, saboda baya da alaƙa mai kyau da Allah, sai ya ji Ƙur'ani yana mishi nauyi. Irin waɗannan ne wata ran za ga in mutum ya zo yana kaftar rediyo, a kuskure in ya haɗo kan tashar Ƙur'ani ko ta wa'azi, a gaggauce zai mirgiɗe ta ta yi gaba. Ya zo yana TikTok ko yana Facebook, yana sha, yana gamuwa da wa'azi, sai ga haka tura shi a huce. Lai za haza mahallu, nan ba gurin shi ba ne. Shi ɗaya yana ta wasa da kai, yana ta wasa da kai, yana ɓata maka lokaci. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu annahu qala, Mu'adh bin Jabal yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa ma amila Ibnu Adam, dan Adam bai taɓa yin amalan, wani aiki wanda an jalahu min azabillah, wanda hi tseratar da shi daga azabar Allah, min zikirillahi, sama da ambaton Allah. Shi zikirin Allah yana daga cikin manya-manyan mahimmancin shi, nisantar da kai daga azabar Allah. Da haka ya kamata a ce kana da wani lokaci da ka keɓance na musamman, ba abin da kake sai ambaton Allah, ko dai karatun Ƙur'ani, ko sauraron Ƙur'ani, ko ka riƙe wata addu'a kai ta yi, ko istighfari, ko yi ma annabi alaihi salatu wassalam kai mishi salati, saboda yana da amfani gare ka sosai. Kuma daɗin zikiri a shari'a ba dole ba ma sai ka tattaru wuri guda.
Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kana tahiya ne, kana zaune, kana kishin gida ko kwance, duk kana iya zikiri. Kana da yake kekenka, kana tuƙi, kana subhanallah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Kana tuka mota, kana duk zai yi wa. Amma duk shedan ba zai bari kai ba. Maimakon gaji mutum yana sauraron Qur'ani, yanzu ta kai inda jarabawa kaga moto bisan moto da kiɗa bai da ma kyau ne, kamar ta gara ma ne ba kaɗa. Moto ina alaƙar shi da ka ɗora baf? Kaga in cikin mota ne ka rurruhe ko ina, ko alal akalla dai kamar cikin ɗaki ne ai haka kana jin abin da kake saurare. Amma ka biyo fa da an ganka an katon ba ƙauye ba gidaje na gaske, ba wayewa ba fahimta. To ballantana ya zama to kiɗi kake sha kuma, an fahimta? Ko kuma kaga mutum ya buɗe volume. To yanzu matsalar ka guda biyu ce: bayan zunubin da kake yi naka na tsakaninka da Allah, to kuma ka cutar da musulmai. Wannan cutar wadda ka yi ma musulmai ita kuma ya za ka yi da ita? Yanzu wanda ya ɗauki daga nan ya je babbar kasuwa da kiɗi a sama ya je ya dawo, mutum nawa zai huce gare su ya dawo? A lahira dukkansu in ya cutar da su, kowane sai ya bibiye shi ya karɓi haƙƙi. Ya za ka yi? Ko dan ka yi aure, ko yakka ta yi aure, ko a gidanka ka yi aure, sai kana unguwa zaman lahiya. Shikenan an wayi gari lalacin mutane ya kai ni'ima ma in Allah ya nuna ma sai ka, in Allah ya baka sai ka nuna ma Allah, sai ka kuntata ma shari'ar shi. Har me ni'ima ce da Allah ya baka. To me da ka tara mutane ita kiɗi, kuma bayan wata ɗaya wannan ya gwabje ma yarka huskata ta ƙaba, kuma ka dawo gurin malamai ka ce ai sulhu. Ku kuka ɗebe ma armen albarka tun ranar shi ta farko. Ku ka kira shaidanu, aka zo aka yi rawa, aka husata Allah, aka yi kiɗi, aka cutar da bayan Allah, aka cutar da mala'iku. Don duk abin da ke cutar da mutane na cutar da mala'iku. Aka naɗe kaya a haka, kuma sai ku yi tsammanin armen ku ya albarka saboda daga aljanna kuka sauko. Mutane na yaudarar kansu. Kuma abun mamaki, wani lokaci tsohi na gani gaban idonka a gidanka ake yi. Me ma'anar zaman ka uba da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ka hana kanka shiga huta, ka hana iyalinka? Ina ma'anar wannan? Ina ma'anar wani uban ma shi ka ce to da Allah ku dan rage volume, ka ji da youth wai ku dan rage volume, wato ba wai a bari ba, a dan rage, wato zunubin ya dan yi sauƙi. Wallahi muna buƙatar gyara cikin ababe da yawa. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.